Ni daga yau ya kamata in canza maka suna ma. Ka tashi daga Mustapha ka koma Basiru.
Kai, kai.
Wato samun mai basira irin ka a jihar nan baki ɗaya, kai ba ma za a same shi ba. Don gaba ɗaya ni da matata ka mayar da mu 'yan wasan kwaikwayo. Haka ka shirya mana muka je gida muka yi ta shirya wasan kwaikwayo.
Kai. Ai baka san me ba.
Aha.
Ka san ita ta rayuwa komai nutsuwa ake so. Ni ban ga wani abu da zai zo wanda ban iya dan warware shi ba. Kuma ai ita buƙatar da ta zo da shi wata buƙata ce mai sauƙi.
Gaskiya.
To kaga warware abin ai ba wani wannan ba ne.
Wato abin da nake so ka sani, inna mahaifiyata a yau gaba ɗaya ta daina bara. Alhamdulillah, na gode wa Allah da wannan. Sannan yau matata tana nan a matsayin sunanta na matata.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara basira. Ni ina ganin wannan basira da Allah ya baka bai kamata ka batta ta riƙa tafiya a haka ba. Ya kamata mu buɗe makaranta ta koyar da basira. Ka zama malami.
Ka san me dai?
A dai buɗe makaranta.
Karamar mota kiran Starlet da suke tafiya a ciki ta kauce hanya akan wata gada ta fada cikin kogi da tsakiyar dare. Honorable Sama'ila Muhammad Bagudo, shugaban karamar hukumar Bagudo inda lamarin ya faru, ya ce waɗannan lamari ya ritsa da su ne sun
Bismillah kawu.
Ahmed.
Baka shiga ciki ka kwanta ba kenan.
Ni na shiga ciki, ai nan ya fi iska.
Eh, gaskiya ka. To kawu, cikin irin wannan dare ina aka samu rediyo kuma?
Wato wannan rediyo ma da kaga ina ji, na karɓo shi ne a wajen mai gadinka.
Masha Allah. Kawu, wani abu ne yake tafa da ni cikin wannan dare. Na kwanta na kasa bacci sakamakon tunani da nake ta yi. Kawu, ina so ka bani labarin mahaifiyata da ma mahaifina.
Eh to Ahmed, ni dai ban san labarin mahaifinka ba. Amma na san labarin mahaifiyarka lokacin da ta zo ta miƙa mun kai lokacin da ta haife ka. Salamu.
Na'am.
Lafiya?
Don Allah ka taimaka min yaya, ka rufa min asiri.
Rufin asiri kamar yaya? Ko mijin naki ne ba lafiya?
A'a, ai mun rabu. Mun daɗe da rabuwa. Ba ma tare. Ina so ne ka riƙe wannan ɗan a wajen matarka. Saboda ko kai ma ina so ka riƙe mu wannan ɗan ne a wajen matarka. Don Allah ya karfa min asiri. Saboda ko kai ma ba za ka so ya zauna a hannuna ba. In ya zauna a wajenka zai fi zama mutum.
Salamatu, zan iya riƙewa, amma yaron nan shege ne ko yana da uba ne?
Wallahi na rantse da Allah yana da uba. Na yi aure fa. Auren namu ne ya lalace. Don Allah.
Tunda yake ina da uba, zan riƙe shi Salamatu. Amma Salamatu, zan miki addu'a. Zan miki addu'a. Allah ya shirye ki, kuma ki hankali da kanki. Allah ya shirye ki.
Na gode yaya. Allah saka da alheri.
To bayan ta kawo ka Ahmed, ban sake jin ɗuriyarta ba har bayan shekara 5. Kuma bayan sun rabu da mahaifinka, ta Ta yi aure 11, amma duk da haka auren bai ɗore ba. Katsam sai na ji labari an ce tana bara. To kuma wannan da wayanka ma ake yin komai, ka san komai.
Kawu, ya zama dole na haƙura da takarar nan.
Ahmed, laifin wani baya shafar wani. In ma ban da ɗan adam da zuba ido, ina ruwan wani da wani? Kuma wannan takara ba za ka daina ta ba, domin akwai alheri a cikinta.
Wai har yanzu bai bacci ba ne?
Dan Allah duba, har 12 da kwata. Ina ga haka ai yayi bacci.
Yayi bacci?
Yayi bacci war haka 12 da kwata.
Ina kika aje maganin?
A toilet na aje.
To kin ga ki je ki samu ki jiƙa shi tun yanzu. Kina jiƙa kawai ki je ki yayyafa mai.
To.
Kika yayyafa mai shi kenan.
To.
Wai ma nawa ya rubuta miki ne a takardar?
Ai na mishi kwasan mahaukaciya. Da na je na tarar da akwai dolan nan. Na je na tattaro, na tattaro, na tattaro gaba ɗaya. Kisa ya je banki kwanakin nan. Na haɗa gaba ɗaya har da naira na zuba cikin wancan ƙatuwar jaka.
Allah sa duka ya kwaso. Na ce Allah sa duka ya kwaso.
Amma ni da na tattaro iya tattara tas na kwashi duk wanda yake duk inda yake ajiyarsa duk na kwakulo kwakulo.
To kin ga shikenan, idan kika yayyafa mai ya zarce shikenan. Sai mu zo mu samu na kariyawa kafin a zo ka rabon gado.
Gaskiya ne.
Ƙara haƙuri Abba, za ka samu lafiya. Ƙara haƙuri Abba, za ka samu lafiya. Dina damuwa Abana, kai tawakkali gun sarkina, zai baka lafiya nan gaba, rasu za ka yi warkewa. Allah makagin raina, masanin asirin sirrina, ka san me yake damuna, ba shi lafiya Abana.
Nai tawassali da tsanina, shugaba macecin raina.
Yadda Abba ya yi takawa.
Dan yawan salatin da kake wa shugaba maceci gun kowa, 'yata tana roƙawa.
Gashi duk muna kokawa, ƙwalla hawaye da yawa.
Domin tudun dafawa, ya Ilahi kai yayewa.
Ban so kana zuba da hawaye, ka gani nake share maka hawaye.
Ni da ke ki samun jaye, ke ma kina ta hawaye, ya bunayya daina Hannuwa na sun shanye banda tafukan sharewa. Allah na yi kamun kafa don ma'aiki, kawar kar da ni don ababin tunana.
Abin ambato.
Kamun kafa gun abin ambato.
Allah amsa. Kai tawakkali ya abana, ka ba hawaye a idona, kai ma ka bar kokawa.
Ya bunayya dubi kafafuna, dubi hannuwana.
Abana ƙara haƙuri, abana Zuljalali zai yayewa. Zuljalali sarki ya Allah, bawa Abba sauƙi
ya Allah, dan girman salatin sirrina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil wujudi maulana. Nai tawassali ya Allah, san kafar sanai kamawa. Ya bunayya alai miki albarka mai tallafi na bunayya bunayya bunayya.
This is Nigeria, ƙasarmu gidan daɗi.
Kin jiƙa maganin nan kuwa?
Eh, na jika maganin, amma ban yayyafa masa ba.
A'a. To me kike jira ke kuwa? Haba da Allah. Da Allah ki je ki yayyafa mai. Ko ba kya so ne? To ki hukura kawai ki je ki zuba.
Ban gaya miki cewa kada na sake ganin ki kusa da wani abun da ya shafe ni ba? Me kike a gidan ɗana? Ban faɗa miki cewa idan na ganki kusa da wani abu nawa zan bindige ki ba?
Ɗanka wanne daga ciki?
To wani ɗa ne da nake da shi da ba ke ce kika haifa ba?
Alo? Leo. Eh, ni ce tun ɗazu fa nake ta neman ka. Na buga wa Tina waya. Ta ce min kwata-kwata san baka zo ba. A'a. Ka zo kawai, ba kowa a gidan. Ni kaɗai ce. To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, kin yi baƙo a waje.
Baƙo? Ce na mishi ya shigo. Leo. Sannu da zuwa.
Kin guje ni mana.
Bismillah, zauna tukuna.
Kin samu duniya ko? Kina auren maloniya.
Mu zauna. Zo ka zauna. Haba Leo, wace irin mantawa kuma? Aure fa na yi, kuma na neme ka na rasa, a ina zan ganka, ban san ina zan ganka ba fa.
Mantawa ta nawa kuma? Ga ciki, ga yaro, har ya girma. Wannan ita ce soyayya da ke faɗi? Gaskiya ne. Na yaudar kaina. Gaskiya soyayya da karuwa ɓata lokaci ne kawai.
Ni kake gaya wa wannan maganar?
Na faɗa.
Bayan neman ka ne na rasa, kuma ba zan yi aure ba?
To sake dole ni? Ba ki san ina masifar sanki?
Ina na ganka? Alhaji, dan Allah ya haƙuri ka yafe ni. Na tuba, sharrin shaiɗan ne Alhaji. Ko da abin da yake ciki na Alhaji, ka yafe ni.
Allah yadda ba zan kuma ba.
Kin ci sa'an abin da ke cikin cikinki. Ba don abin da ke cikin cikinki ba. Wallahi da sai na miki diran mikiya a ruwan cikinki. Amma ba laifinki ba ne. Tun dama an mini kashedi. Auren tsintacciyar mage. Ki kwashe kayanki na sawa, banda gwal, banda sarƙoƙin da na saya miki. Ki bar mini gida. Kuma kada na sake ganin kin zo kusa da wani abin da ya shafe ni. Idan na ganki kusa da wani abu nawa inda ke cikin cikinki, na bar miki shi wannan, na san shi na wani. Bar min gida. Na ce bar min gida.
Kar ki zuba, Bilki! Kada ki zuba! Bilki! Wayyo Allah! Wayyo Allah na, na kashe ɗana. Ki zuba?
Ban zuba ba, ai na ji kina ihu.
Alhamdulillah.
Lafiya?
A'a.
Menene zaki zuba?
Maganin gargajiya ta kawo ta dama za a shafa mishi a jikinsa.
Ba na son maganinta. Ba na kaunan wani magani daga gare ta. Fita min daga gida.
Inna, me faru?
Ɗana ne.
Ɗanki ne? Eh?
Baban shi ɗana ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah na shiga uku.
Abu, bismillah.
Bilkisu. Bilkisu. Bilkisu.
A lokacin da kake karanta wannan wasiƙa, ni na daɗe a gidanmu Sadiq. Ka gafarce ni Sadiq, na cuce ka, da ni aka gurgunta ka. Allah ya taimake ni ma, ban kashe ka ba, amma mahaifiyarka ce sanadin aikata wannan abu. Amma ba ni da uzuri, tunda na taimaka mata. Na san zama da ni da kai ya ƙare Sadiq. In ka so, za ka iya ɗaukan hukunci a kaina.
Kaga abin da nake faɗa ma ko? Kaɗan kenan daga cikin sharrin mahaifiyarka. Ɗan kaɗan, domin makircinta ya fi ga haka. Amma duk da abin da ya faru, matarka akwai wani ɗan kashin soyayya, domin daga ƙarshe ta taimaka mana.
Taimako kuma baba? Matar da ta kashe ni a zaune, ita ce za a ce ta taimake ni?
Ba dan ta faɗa mana koma menene ba, da yanzu muna shirin mu fitar da kai ƙasar waje, kuma ko da mun je can da ba warkewa za ka yi ba. Amma da yake yanzu mun san cewa sanmu ne, wallahi sai dai idan garin nan ba malamai, insha Allah za ka warke.
To Allah tambaya muke. Nan ne gidan Sadiq?
Eh, nan ne.
Ahmed, lalle wannan ɗan uwanka ne kamar ta yi yawa.
Ahmad, wani Ahmad?
Gaskiya labarin yana da yawa. Yanzu nan na samu labari wajen mahaifiyata. Ko kai ne mahaifinmu?
Yanzu kai ɗan Salamatu ne?
Ƙwarai ɗanta ne.
To Ahmad, ga yayanka. Allah ya sa kama da alheri. Kai kuma Allah ya baka sa'a. Domin na ga posta ɗinka baje cikin gari gaba ɗaya. To Allah ya bada sa'a. Yawwa. Yanzu abin da za a yi shine mu zauna mu san yadda Za mu ɓullo ma wannan tsinaniyar matar?
Ai wannan tsinanniyar yarinyar yanzu zancen da nake gaya maka tana kwance a asibiti. Mashin ya wargaje ta.
Sannu dai.
Yawwa. Bilki?
Na'am.
Sai yau.
Yanzu ma zuwa na yi don miwa kanmu adalci. Ke kika sa na rasa mijina ko?
Ban san ɗana ba ne ba. Da na san ɗana ne ba zan aikata ba.
Oke, da ɗan wani ne ba za ki yi nadama ba. Ke kika sa mijina ya rasa kafarsa, wallahi ke ma sai ki rasa wani abu ɗaya a jikinki.
Ba Bilki, ba ƴata. Kar ki kashe ni.
Ni ba kashe ki zan yi ba, amma sai na nakasa ki kamar da kika nakasa mijina. Kin ga idan na haka dukkanmu daga ni har ke ba mu da farin ciki har abada. Kin ga yanzu sai ki ci gaba da rayuwa haka. Idan da daɗi ki ma ki taɓa.